Ana son namiji, ko da ba za ka tsotsi gabar matanka ba, abinda zaka yi shine zaka yi wasa da shi. An fi son kayi wasa da shi sosai. Idan ka buɗa shi, kayi wasa da shi. Ita macen kuma an fi son gaskiya ki riƙa tsaftace wurin, don idan babu tsafta, duk sanda namiji ya buɗe zai ji babu daɗi. To amma idan kika tsaftace shi, tabbas zai so abun sosai da sosai, kuma ba zai ma ji ƙyashin sa bakin sa ba. To dole ne idan kina son ki ji daɗi kema uwar gida, a riƙa tsaftace wurin nan da kyau sosai da sosai, saboda yana da matuƙar inganci, yakan ƙara danƙon soyayya da ma sauransu. Sannan shine matuƙar wuri da za a taɓa namiji ko mace ta ji nishaɗi sosai fiye da yadda take tunani, har ma ta ji zata iya sumewa. To kai kuma kafin ka fara cinta, ka tabbatar da cewa idan kayi romancing ɗinta sosai, sai ka tabbatar da cewa ka ga gindin nan nata yana ya jika, ka tabbatar ya jika yanzu kan yayi komai da komai, sannan sai ka fara wasa ta don idan ka riga ta kawowa, shima wani raini ne kuma na daban da wulaƙanci. So ya kamata a ce kuna ɗaukan wannan, sannan kuma ka riƙa juya ta style style, shima yana kan sa namiji ya daɗe, yana ƙara daɗewa. Ka juya mace nan, ka sake juya ta nan, amma kace zaka mata ci ɗaya, ka ci ta gu ɗaya, ka ci ta gu ɗaya a lokaci guda, idan kuka gama shikenan. To amma idan kana juya ta, kana juya ta, to zaka ga abun zai zo maka da sauƙi, ba zaka kawo da wuri ba, ba zaka kawo da wuri ba, don zai kawo maka sauƙin wannan rashin kawowa da wuri ɗin. To ya kamata a ce kuna gane wannan kuma kuna fahimtar sa sosai. To ita mace abinda tafi buƙata kenan, ka mata wannan wasanni. Wallahi mace ko da ita mecece, idan tace ko da bata buƙatan ka sadu da ita, idan ka mata irin wannan wasannin, to dole ne zata saduda. So kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗora. Muna godiya sosai. Ka ga gindin nan nata yana ya jika, ka tabbatar ya jika yanzu kan yayi komai da komai, sannan sai ka fara wasa ta waist ɗinta, kana shafo cibiyarta, kana mata waye waye, zaka ji ta fara nishin daɗi. Zaka ji ma ana maka wani kirari da baka taɓa tsammani ba. To nan zaka ji tana nishin daɗi, tana nishin daɗi. Nan zaka ci gaba da mata, ka mata wasa sosai, kai ma ka tabbatar fa sai ka ji sosai. Yanzu fa dole ne kawai zaka ji a burarka tana harbawa, yanzu kawai dai lokaci ne da ya dace, tana buƙatan gindi. To ita ma sai ka mata wannan wasan sosai, sai ta gama sake maka jiki, ta buɗe komai, tana buƙata. Kai ma ka tabbatar da cewa tana buƙata, babu abinda take buƙata fiye da bura yanzu. To abinda zaka yi kenan, kuma haka ba zai sa ku gajiya ba. Kuma an fi son ne idan ka zo ka ci mace, ka ci mace, ya kamata a ce ko da kayi wasa sosai, idan ka ga releasing ɗinka zai kawo, sai ka maida.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mata da maza, yau na zo muku da wani ingantaccen magani, wani ingantaccen sirri wanda dukkan wani mahaluki yake fata ya ga ya same shi a rayuwar shi. Nasara, ɗaukaka, kwarjini, falala, gamawa da duniya lafiya. Kai duk inda ka shiga, ka ga ka fita, ko da cikin maƙiyanka ka shiga, za ka fita salamun ƙaulan, za ka fita babu wani mai jin haushinka. Duk irin hassadar da ake maka, ba za ta taɓa yin tasiri a kanka ba. Ko me ka taɓa a rayuwarka sai ka ci gaba. Ko ina ka fuskanta, ko me ka fuskanta, sai ka ga nasara a kai. Yau zan jawo hankali, sannan kuma zan ba ‘yan uwana mata da maza wannan sirri. Na tabbata dukkan wani mahaluki da yake rayuwa a doron duniyar nan yana buƙatar nasara, ɗaukaka, falala, gamawa da duniya lafiya. Uwa uba kowa yana buƙatar arziki. To ga key ɗin duka wa'innan abubuwan da na lissafa, ga key ɗin da za ka bi ka samu ka buɗe su. Wa'innan kuma abubuwa ne guda biyu kacal, su ne za su kasance maka mabuɗi, su ne za su kasance maka tsani a kan wannan abu. Wa'innan magungunan abu uku. Wa'innan abubuwa uku ka sa a ranka kamar ga su nan a ɗaki ne an ja ƙofa an kulle. To kowa yana neman wannan makullin to ya rasa. To ga makullin a hannuna. Yanzu misali zan baiwa dukkan wani mai buƙata. Wa'innan abubuwa uku da kowane mahaluki a duniya yake burin ya ga ya same su, ba komai ba ne illa ka bi iyayenka sau da ƙafa. Misali ka bi uwa, ka bi uba, Ka bi uwa, ka bi uba. In har ka kasance kana bibiyar waɗannan mutane, kana zaune da su lafiya, yi na yi, bari na bari. Duk da iyayenmu idan tsufa ya zo musu za ka ga suna maka wani abubuwa, idan har kai haƙuri da su ka jure, musamman uwa wadda ta yi ɗawainiya da kai tun kana cikinta har ka fito duniya ta yi rainonka, ka kasance kana kyautata mata. Kar ka taɓa yadda ka yi aure ka kawo mata ta zo ka fifita ta a bisa uwarka. Za ka ga wani ma abin takaici sai ya bar uwarshi ta kwana da yunwa, amma kullum yana bin matar shi sau da ƙafa, abin da matar shi za ta ci ma sai ta ci ta rage ta zuba a makwarara. Uwarshi kuwa tana can tana neman abin da za ta ci. Wani ma sai uwar tashi ta yi bara saboda tsabar baya son ya rabu da duniya lafiya. To idan har ka bi wa'innan, ka bi uwa ka bi uba a rayuwa, to ka gama da komai. Idan aka maka hassada ba za ta yi tasiri a kanka ba. Idan kana neman ɗaukaka ka bi uwa ka bi uba, ka riga ka ɗaukaka. Idan kana neman arziki, idan har ka bi uwa ka bi uba ka kuma kyautata musu da abin da Allah ya hore maka, ka riga ka ɗaukaka. Kai ko me kake nema in kana son ka gagara ne a rayuwarka, ka bi uwa ka bi uba. Sannan kuma ka haɗa da haƙuri. Haƙuri shine ne kai haƙuri da duk matsayin da Allah ya ɗora ka a kai, sannan ka jajirce ka kau da kanka, sannan ka riƙe gaskiya. Idan har ka riƙe gaskiya ka riƙe amana a rayuwarka, to babu inda za ka je ba za ka samu nasara ba. Domin idan ka bi uwa, ka bi iyayenka sau da ƙafa, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, sannan ka haɗa da haƙuri, a duniya ka riga ka yi zarra, ka riga ka gagara. Dama Hausawa sun ce kyan ɗa ka gagara a gidanku, to a gidanku ma za ka iya gagara a cikin 'yan uwanka ma. Misali kai a cikin 'yan uwanka ka bi iyayenka sau da ƙafa, duk abin da suka ce ka yi shi za ka yi. Sai ka ga wallahi sun fi son ka, sun fi kyautata maka a bisa sauran 'yan uwanka. Domin duk irin turbar da suka ɗora ka a kai nan kake bi. Sai ya ga a gidanku ma ana jin haushin irin soyayyar da suke nuna maka. Saboda su wa'yancan ba su bi su yanda ya kamata ba. To dan me ga mai bin su mai kyautata musu ba za su faranta mai rai ba? Tun daga kan addu'o'in da suke maka, wallahi kai kanka sai ka tabbatar a duniya ka gagara. Ba dai mutum ba, ko me mutum zai baka a kanka, haka za ka je shi ka kalle shi. A rayuwa kuma ka zamana ba komai ke iya baka haushi ba. Ya zamana duk yanda mutum ya so ya ga fushinka ba zai gani ba. Ka kasance mai haƙuri, mai kau da kai kan abubuwan da ba su kamata ba. A koda yaushe ina ƙara jawo hankalin 'yan uwana kan mu kasance masu bin iyayenmu, mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, sannan kuma mu haɗa da haƙuri, domin su ne ginshiƙin zaman duniya. Idan har Allah ya sa mutum ya haɗa waɗannan abubuwa, to ya riga ya gagara, ya riga ya shahara.